Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar da na ce, insha Allahu zan kawo bidiyo akan yadda ake rijista da card mining, ma'ana Card Star Mining kai app. So insha Allahu yanzu zan koyar yadda ake rijista da shi wannan application ɗin da kuma yadda za ka yi ka dinga yin mining ɗin suna baka a wannan coin ɗin nasu. Da farko, kamar da kuke gani, za mu je kai tsaye zuwa Play Store a direct mu ɗauko shi wannan wato ainihin application ɗin, amma akwai link idan kana da buƙata, akwai link da za ka yi amfani da shi. Misali kuma kamar wannan shine link ɗinsu, so za ka iya dannawa ka yi amfani da wannan wajen rijista, wanda in ka gama rijista kuma sai ya baka dama ka je ka ɗauko application ɗinsu a Play Store sai ka login. To amma mu yanzu za mu bi hanyar da tafi sauƙi wajen musamman wajen masu koya ma. So saboda haka za mu yi bidiyo dalla-dalla akan yadda za ka yi ka ɗauko application ɗin, sannan ka ɗauko application ɗin ka je ka rijista. Za ka sa card, kamar yadda kuke gani gashi nan, za sa Card Star Mining, gashi nan ya fito a farko, sai ka yi clicking. To wannan shine application ɗin. Misali kamar yadda kuke gani, a wannan da nake nuna da wannan abin circle ɗin shine Card Star Mining. To sai ka clicking a kansa, sai ka ɗauko shi, ma'ana ka installation ɗinsa akan wayarka kamar yadda kuke gani. Misali za mu danna install. So bayan ya gama installation, sai kuma mu koya muku yadda za ku yi ku yi rijista da shi wannan application ɗin insha Allah. So yanzu kamar yadda kuke gani ya gama installing, so za mu clicking akan enable domin mu buɗe shi, ma'ana mu open ɗin shi, mu shiga mu yi rijista kenan, sai mu koya muku yadda ake rijista. So idan ka buɗe zai kawo ka nan, sai ka danna akan "I agree", ma'ana agree kenan. So zaka zai ɗan yi loading a nan gurin, zai dinga nuna maka daga sama. Zaka iya danna skip kawai duka wuce irin wannan abubuwan, ko kuma ka dinga ja haka. Misali zai kawo ka nan, zai sa ma haka. To zai nuna maka nan in ya kawo ka. Misali kun ga nan daga baya zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan, so idan ya buɗe maka nan kamar yadda kuke gani, sai ka clicking akan start up ɗin nan. Misali kamar haka, in ka danna zai kawo ka nan. To daga sama ga wani guri nan an sa register, sai ka clicking akan register nan. In kai clicking zai kawo ka nan, zai ce maka "Please enter the verification code, please set 6 to 20 digit password, please enter your password again, please select district" da sauransu da waye. So yanzu abin da za ka fara yi, sai kai clicking daga sama akwai gurin da aka sa email address. To sai kai clicking ka saka email ɗinka, misali kamar haka. After ka gama saka email ɗinka, sai kai clicking akan send code, sai kai clicking kamar haka. So idan ka danna send code, zai scanning, zai tura maka code through wannan email ɗin da ka saka. So sai ka fara zuwa ka ɗauko wannan verification code ɗin kafin ka ci gaba da komai. Yanzu za mu jira ya gama wannan scanning ɗin kenan. So after ya gama wannan scanning ɗin, to kamar yadda kuke gani ya sa "Loading fail, please try again". To sai mun sake danna send, sai mu ƙara jiran sa domin su tura mana shi wannan verification code ɗin. To kamar yadda kuke gani yanzu sun tura, sai mu janyo wannan ɗan abin haka, sai mu daidaita shi a cikin nan. So idan muka daidaita shi, to idan verification code ɗin ya tafi, za su nuna mana alamar verification code ya tafi. To kun ga ya nuna mana mu je mu ɗauko a verification code ɗin da suka tura a cikin email. To yanzu za mu je kai tsaye mu nemo email ɗin mu, sai mu wato ainihin a yi refreshing, sai mu ga wannan verification code ɗin da suka turo. To kun ga gashi nan ma daga sama, gashi nan a verification code, gashi nan wannan na farkon wannan. Afuwan, ya bara ɗan wannan sai in nuna muku yawwa. So wannan shine verification code ɗin da suka turo. Sai ka shiga ciki kai tsaye, sai ka kwafi wannan verification code ɗin, gashi nan. Misali sai ka kwafa haka, sai kai maza ka koma saboda kun ga a time ne suke wucewa. To sai ka paste wannan verification code ɗin a nan kamar da kuke gani yanzu, sai mu paste a nan gurin. So idan muka paste a nan gurin, sai mu saka password ɗin da muke so mu amfani da shi. Misali sai mu saka, misali sai mu haka, sai nan ma mu zo mu saka password misali kenan. To after mun gama saka password, sai mu sa "Please select a district", ma'ana inda kake kenan, kamar za a iya cewa country kenan. So sai ka je ka nemo Najeriya tunda kai ɗan Najeriya ne. A duk ƙasar ma da kake dai, sai ka je ka nemo wannan ƙasar sai ka saka. So yanzu za mu je.
Sai mu nemo Najeriya, sai mu saka Najeriya a nan gurin kamar da kuke gani yanzu. Muna neman Najeriya ne, sai mu je mu saka. Misali yanzu za mu nemo, kun ga, to sai ka saka Najeriya a nan gurin. A nan gurin kuma akwai abin da ake kira da suna invitation code. So idan ta link ka bi ka je ka yi, no need ma ka sa invitation code, kana buɗe link ɗin shi zai nuna maka wannan invitation code ɗin direct. So idan kuma ba ta link kai ba, to saboda haka sai ka yi amfani da invitation code. To za mu ajiye muku link ɗin wannan app ɗin a description, sannan kuma za mu ajiye muku shi kansa invitation code ɗin shi ma a description domin ku yi amfani da shi. Yanzu misali za mu saka invitation code kamar yadda kuke gani. So kai ma sai ka saka wannan invitation code ɗin da muka saka idan ka tashi wato ainihin yin register kamar yadda kuke gani. To ga invitation code ɗin muna sakawa. Kai ma in ka tashi sai ka saka wannan invitation code ɗin kamar yadda kuke gani haka. To idan ka gama saka invitation code, sai ka yi clicking akan ma'ana a register, sai ka danna akan wannan box ɗin, ma'ana ka yi agreeing da duk wani agreement ɗinsu. After ka gama, sai ka yi clicking akan register. So idan ka yi clicking akan register, kun ga ya sa a register. Za ka iya saving ɗin password ɗinka yadda idan ka je ka manta password ka duba akan wato ainihin Chrome ɗinka wajen setting password, za ka iya ganin password ɗinka. So yanzu shi wannan register ta wannan Caster mining ɗin ya hallara, ko in ce ya kammala. So wannan shine da ake wannan register. To sai ka danna akan nan gurin, kana gama register, akan start up ɗin nan sai ka clicking kamar haka. To kun ga ya fara mining kamar da kuke gani. Kamar da na yi bayani a baya cewa so duk wanda yake da referral mutum 10 za su dinga ba shi USDT, wanda zan nuna muku daga baya, za su dinga ba shi USDT. Sannan kuma still ita wannan USDT ɗin za ta dinga yin mining ɗin kanta da kanta, za ta dinga ƙaruwa ne. Yanzu bara in je kai tsaye sai in nuna muku yadda wato ainihin suke ba da wannan USDT ɗin.
Idan mutum yana da referral mutum 10 a ƙasansa, suna ba da kyautar USDT. Sannan kuma ita ma still USDT ɗin za ta dinga yin mining ɗin kanta da kanta kamar da suka faɗa. I think 31 daga watan da za mu shiga ne za a fara withdrawing da sauransu. To yanzu dai bara mu je kai tsaye in nuna muku a inda suke ba da wannan USDT ɗin idan kana da mutum 10. Misali yanzu muka danna a nan gurin, misali za ka ga referrals ɗin da suke ƙasa na. Kun ga, to waɗannan su ne referrals ɗin da suke ƙasa na wanda sun za su kai 10 ko sun fi ma 10. So saboda wannan referrals ɗin da suke ƙasa na, shi yasa suka bani USDT. Bara in je in nuna muku wato ainihin inda suka bani USDT. Sannan kuma ita ma USDT ɗin tana mining ɗin kanta da kanta. Da ƙasa ga wani guri nan an sa profile. Idan ka danna shi sai ka je my wallet, ma'ana wallet kenan, sai ka yi clicking. So a nan kun ga za mu ɗan jira shi, ina jin ba service ne. So in ya buɗe sai ku ga ita wannan USDT ɗin da suka bani. Sannan kuma za ku ga cewa mining ɗin nawa yana gudu. To kun ga yanzu za ku ga cewa saboda ina da mutum 10 referral a ƙasa na, za ku ga ina da USDT 12. Sannan kuma ita wannan USDT ɗin fa ƙaruwa take yi. Ita ma in aka bani za ku ga tana motsawa. Yanzu za ku ga daga nan tana motsawa. Ita ma tana mining ɗin kanta da kanta ne saboda wayannan mutum 10 da suke ƙasa na. To haka kai ma in ka samo mutum 10 a ƙasan ka suka rajista, to za su baka wannan USDT ɗin. Sannan kuma ita wannan USDT ɗin za ta dinga mining ɗin kanta da kanta ne, za ta dinga ƙaruwa. To wannan shine yadda abin yake. Sannan kuma idan kana so ka tura wa friends ɗinka su yi rajista da link ɗinka, bara in nuna muku yadda ake a nemo link, ma'ana yadda za ka yi ka tura friend ɗinka link ɗinka su yi rajista. Yanzu dai duk wanda yake so ya rajista, na ajiye link ɗin shi wannan mining app ɗin a description. Za ka iya zuwa ta Play Store ka yi amfani da Play Store. In ka tashi sa referral code kuma, na ajiye referral code a ƙasan description. Sannan kuma za ka iya bi ta hanyar link ka danna direct ka je ka register. After ka gama register, sai ka je ka ɗauko application ɗin a Play Store, sai ka je ka login. Yanzu kana so ka ga referral link ɗinka, za ka danna akan wajen profile ne. After ka danna akan profile, sai ka danna akan invite, gashi nan. So idan ka danna akan invite, ga referral code nan, ma'ana ga invitation code nan, za ka iya amfani da shi. Sannan kuma za mu ajiye muku dai a ƙasan description, za mu sa muku kuma a group WhatsApp ɗin. So idan ya kawo ka nan, za ka danna akan invite. In ka danna akan invite, so abinda za ka yi, idan share za ka yi, sai ka yi copy ka share WhatsApp, Facebook da sauransu. Idan kuma kawai copy za ka yi, sai ka yi clicking akan copy, shine zai kai ka wato ainihin inda za ka je ka paste wa friend ɗinka, abokinka a WhatsApp ɗinsa da sauransu, domin shi ma ya samu ya register. Yana da kyau mutane su tsaya Su yi rajista da wannan abu domin su sun kusa daina baya garaɓasa, ko kuma in ce lokutan ma sun kusa ƙarewa. Lokutan ba su da yawa, bai fi saura kwana a dai ƙarshen watan nan da za a gama duk wani abu da za a yi, musamman ma ɓangaren bonanza nan. To yana da kyau mutane su da yi amfani da wannan dama domin su samu tagomashin da ake samu a wannan abubuwa. Muna fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Mun gode. Kuma ga wanda bai mana subscribing ba, ya mana subscribing, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma abu na gaba, shi wannan ma ɗin na manta, after every 24 hours zaka dinga buɗawa kana danna start up mining, saboda ko after every 12 hours ne I think zaka dinga buɗawa kana dannawa yana ci gaba da mining in kana so musamman ma ya sauri. Sannan kuma ka dage da samun referral domin kai ma ka samu tagomashin da ake samu na wannan USDT ɗin. Mun gode.